نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba a manta ba wannan shine zaman mu na 88, majalisun mu na 88, wanda idan ba a manta ba kuma muna cikin littafin zakka, kitabuz zakati, littafin da ke magana akan zakka, yadda za a ba da zakka, dukiyar da za a fitarwa da zakka, waɗanda za a ba wa zakka, nisabin zakka, zakkar da ta shafi dabbobi, da zakkar da ta shafi kayan noma, da zakka da ta shafi a dukiya kamar kuɗi ko wani abin da ya ƙima da kuɗi, kadarori da sauransu. To duka wannan abin da kitabin yake ɗauka da bayanin da yake ɗauka kenan. Amma yau kuma da ikon Allah za mu fitar da wani karatu da al'imam Ibn Majah, Allah ya mishi rahama, ya kawo ƙarƙashin bayanin da ya shafi unwani na wato zakkar jiki. Zakkar jiki, jiki ana fitar mashi da zakka, gangar jikinka, jikinka naka, to ana fitar mashi da zakka, yadda za a bayar. To jiki ana fitar mai da zakka. Akwai wasu ayyuka da jiki yake yi, to ba su da kyau, laifi ne. A ƙarƙashin haka sai a ce to akwai zakkar da zai fitar ko za a fitar mashi shi jiki, gangar jikin gaba ɗaya. Abu na farko, wannan babi da za mu tashi babi ne da ya tattaro abubuwa a ƙunshe guda uku, saƙonni uku yake ɗauka. Shine taimakekeniya, ana buƙatar taimako, shine dalili. Abu na farko da zaka ɗauka shine ashe ba a yadda ka bar ɗan uwanka cikin yunwa ba, ba a yadda ka bar ɗan uwanka cikin yunwa ba, ba a yadda ka bar ɗan uwanka cikin damuwa ba, ba a yadda ka bar ɗan uwanka cikin yanayin da zai tagayyara ya shiga damuwa ba. Ɗan uwanka ko na jini ko kuma ɗan uwanka da kuke da addini ɗaya, in ya zam cewa an shayar da karuwa ta shayar da kare ruwa, ta shayar da kare ruwa, kare kan ba ai ba ɗan adam ba ne, dabba ne, amma Allah ya yi shi akwai rai a jikinsa, yana buƙata, amma ta tausaya mashi. Karuwa ma'ana wanda take saban Allah, tana albasha, tana aikata laifuka, amma tare da wannan laifin da take yi ta shayar da kare ruwa, Allah ya duba wannan aikin da ta yi ya bata aljanna. Bata bari kare ya tagayyara ko ya wulaƙanta ba, ta shayar da shi ruwa, ta tausaya mashi, Allah ya bata aljanna. Wata ko wani kyanwa ita take da ita, ita kuma kyanwa ba mutum bace, ita ma dabba ce, tana buƙatar ta ci abinci, ai akwai rai jikinta, amma ta tagayyara ta, ta hana ta abinci, har ta kai ta kawo tana bin fari da ƙwaruka su take ci, ta kasa samun abinci. Dalilin haka Allah ya azabtar da wannan. To me tsammanin ka ga mutanen da suke cikin buƙata na a taimaka musu, a taimaka musu da abin da za su ci, a taimaka musu da abin da za su sha, amma hakan ya gagara? An wayi gari mutane suna cikin buƙata, amma masu taimako ‘yan kaɗan ne, ko kuma akwai masu taimakon, amma masu taimako za ka raba su hawa-hawa. Akwai wanda suna yi ne don riyarsu, su kawai sai a ɗauka a samu 'yan social media su yaɗa, 'yan social media su yaɗa, a ce wane ya yi kyauta, wane ya ba da kuɗi, musamman 'yan siyasa, ko da dai ba duka suka zama ɗaya ba, ko kuma ba kowane lokaci suke yin hakan ba. Akwai lokacin da suna yin abinsu don Allah, ba sa buƙatar a faɗa, ba sa buƙatar a ji, ba su san an yi ba, ba a san sun yi ba, kuma ba sa so sani. Wannan abu ne mai kyau.
A gefe guda, wani lokacin sai an bayyana, shi ma bayyana abu ne mai kyau, domin akwai hadisin da ya gwada cewa in ka bayyana zai sa wanda baya yi. To kuma tsarin dimokuraɗiyya ma, in ba bayyana ba za a ce mutum baya yi. Don haka ya zama dole sai an riƙa ɗauka, an ce an yi kaza, an yi kaza, an bayyana. In ba haka ba za a ce baya yi. Amma in an ga hoto, ga bidiyo, ko ga kuɗin in kuɗi ne, ko ga ginin in gini ne, ko ga duki abin da aka yi, za a ce eh, shugaba kaza ko ɓangare kaza ko kaza yayi kaza. Abin dai da ake buƙata a yi taimakon, kuma taimakon ya je wajen waɗanda aka yi don su. A mafi yawan lokaci ana akwai malam datsi, bayan malam datsi, bayan wanda ya mutu akwai wanda yana nan da rai. Irin wannan malam datsin kila har tashin alƙiyama ba za a bar. Kullum wani zai ba da guga, za ta ba rijiya, za ta ba da ruwa, guga zai hana. Za a ba da kuɗi, wani zai kaftara ko wani ya cinye ko a canza. To shi yasa wani lokacin hukumomi ya kamata su ji tsoron Allah, ko kuma su zama jajirtattu a matsayinsu na hukuma wajen yadda za su bi aiki in sun bayar. Nawa aka ce a bayar, in zai yiwu a kirawo mutane, in abin da ba zai yiwu a ce sai an tara wannan mutanen ba ne, a tabbatar kowa. Gwamnati tana da tsarin, duk da ba yadda za ka iya da mugu. Kana zaune dan Allah, wani na zaune ba dan haka ba. Kana iya yin ka, wani shi aka san haka ne a ransa. To sai ta iya yadda za ta yi wajen tabbatar da an yi adalci, wajen tabbatar da kowa abin ya je gurinsa, don mutane su samu abin da ake so. Taimako na biyu, akwai waɗanda suna yi ba sa so a sani, masu kuɗi ne. Mutum zai zo ya sallama da kai. Allah ya yi wasu kuɗi da dukiya, Allah ya yi wasu kuɗi da dukiya, burinsu su bayar. Wallahi wani in ka ga yana farin ciki ya ɗau kuɗi ya bayar ne, zai ji daɗi a ransa. Haka Allah ya ɗabi'ance su, ya gwada su, ya ba su dukiya, kuma suna cin jaraba insha Allah, dan suna bayarwa, suna taimakawa, su ba wannan, su ba wannan, duk mai buƙata. To a mafi yawan lokaci kuma sai a samu matsala. Suna yin iyayensu, ba za su iya wadata kowa da kuɗi ba, don iya kuɗinsu yana da adadi, aikam kyautarsu tana da adadi, tana da yanayi. To kuma sai a samu wasu mutanen banza a cikin mabukata ko cikin talakawa masu mummunan manufa, su kuma sai su yi ƙarya, a ƙirƙiri ƙarya don a samu wannan kuɗin. Sai ka ga wani an yi ƙaryar gida da dama, abubuwan da suka faru, wasu ce ga gidanmu ne za a tashe mu, a taimaka a sai mana, ko yanayi kaza muna ciki. In aka bincika sai a gano ƙarya ne. Abin da suke buƙata a ba su kuɗin su je su kaza. A'a, wanda zai iya sai ma gida, ya sai maka abinci, ya baka tufafi da abubuwa, ai zai iya baka jari in jari kake so. Maimakon kai ƙarya wannan, ka same shi kai da shi, Allah ya taimake ka, ranka ya daɗe, na zo gurinka da niyya abu biyu ko abu uku. Abu na farko, ina so a ɗauke ni aiki in zai yi a kamfanin ka, ranka ya daɗe, ina so a taimake ni a ɗauke ni aiki in zan iya yi, in aiki na zai dace da na, ko in aikin ku ya dace da nawa. Menene aikin ka? Kaza kaza kaza. In babu, sai a ce to dan Allah in babu wannan, to ai kai maka a bani jari in yi sana'a, in tsare mutunci na, in je in riƙa yin sana'ar da zai. In babu wannan, sai ka to a taimaka min da abin da ya samu. Yanzu wannan taimakon abin da ya samu ba lalle ba ne kai mai, amma an taimaka ma, to sai ka kalli abin da aka baka, sai ka je ka yi amfani da shi da kyakkyawan manufa, sai ga Allah ya sa albarka, sai ka samu abubuwan da dama da kake so. To da haka taimako abu ne mai kyau wanda yana da kyau a yi. Babu abin da yake sanya farin ciki a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga manzon Allah sallallahu alaihi yana fuskar sa mai albarka, daraja tana sheƙi, tana walwali, irin taimako. Taimako, yaga an taimakawa bayan Allah, al'ummarsa, mutane na cikin damuwa, a ɗauko kuɗi a ba su, a ɗauko abinci a ba su, muhalli a ba su, dukkanin yanayin damuwar da suke ciki, ka yi ƙoƙari ka cire musu damuwa. Duk inda ka ga ɗan uwanka cikin damuwa, iya yadda za ka iya yi, Allah yana son wannan, Allah yana farin ciki da wannan, Allah yana murna da wannan. Duk yadda za ka iya yi, in ka ga ɗan uwanka cikin damuwa, ka cire shi. Shine dalili, shine abin da za mu karanta nan. Duk wata matsala in ta kuɗi ce, ko dai ka biya ko kuma ka yi hanyar a samo kuɗin a biya. In matsala abinci ce, ka nemo abincin ka kawo, ka sa wani ma ya nemo a kawo. In matsala ce ta hukuma ko wani abu, kai iya yadda za ka yi wajen tabbatar da cewa an mashi adalci.
Ko an cire shi daga dukkanin wani abu da zai sa mashi damuwa ko barazana. Duk abin da za ka yi, sai ka mishi wannan. To abin da ake buƙata kenan, duk abin da za ka yi, kai abin da za ka taimaka ‘'yan uwanka. Duk abin da za ka taimaka ‘yan uwanka, abin da ake buƙata kenan. Haka musulunci yake. To shine babin da za mu karanta, fidda kai. Fidda kai abinci ake bayarwa. Abincin nan wa za a ba? Al'umma. Mutane za a bawa. Da haka mutane suna cikin buƙata, ana ijibi sallah ko gata sallah ko gobe sallah ko ran sallah, ma'ana ranar idi, amma kafin a je masallaci wannan guri kam ya ƙure. San samu dai ana gata sallah ko jibi sallah ko gobe sallah, sai ka ɗauka sai ka bayar, wannan zai taimaka masu su. To a gefe guda me ka fara? Ka fara kuma shine a lokacin da kake azumi, kila kai a shari'a, an kusa shan ruwa, kana tuka mashin, wani ya shigo ma overtaking, sai ka dura ashar, ka manta. Wannan kafarar sai ka ba da wannan. Kila matarka ta bata ma rai, kila ƴaƴanka, kila wasu mutane, kayi dai wani abu mara da'a, mara daidai, to sai a ce kafararsa shine kai kaza, sai ka je ka aikata wannan. Aikata wannan zai taimaka, shine ka bayar da abinci ana ijibi sallah ko ana igata sallah, ana ijibi sallah, ana igowa sallah, ko ma ran sallar, amma dai wannan guri ya ƙure. Wannan zai taimaka wa mai mutane. Yanzu fa a watan azumi aka tunatar da mutane, aka faɗakar a yawaita kyauta da sadaka, amma ko me ya faru? Sai aka ce to a ƙarshen azumin ma ka ba da abinci. An gane? To Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ba da ikon taimakawa. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب صدقة الفطر. Babin da ya zo na sadakar fidda kai, sadakar kolo ake cewa, zakar kolo ko sadakar kolo ko kono, fidda kai mu muke cewa a Hausa Kano. Fidda kai wato sadaka ce da ake bayarwa ta abinci, ana ijibi ko gobe koran sallah. قال حدثنا محمد بن رمح المسيري قال حدثنا الليث بن سعد عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر بزكاة الفطر. من ذن الله صلى الله عليه وسلم يا بعد أمرني أفتد زكر كونو زكر في الدكي ساعة من تمر، أباد كانو قدا ندبينو، أو ساعة من شعير، كو أباد كانو قدا نشعير. قال عبد الله: فجعل الناس إدله مدين من حنطة. عبد الله ya ce sai mutane suka sanya daidai kimar sa'i ɗaya na alkama. Maimakon a ba da sha'ir, to sai a ba da alkama a muddi biyu kenan. Wancan muddi ɗaya shi ya fi daraja. Muddi ɗayan wancan yana daidai da kima da darajar muddi biyun wannan. Na? A'a, muddi. In ka ce a'a, idan ka ce kwano a wajen Bahaushe, kwanon gwaji. A'a, muddi nawa aka ce a bayar?
Suna ba da a madadin sa'i ɗaya.
A'a, a'a, a'a. Amara bi zakatul fitri sa'an, aka ce manzon Allah sallallahu alaihi ya ba da umarni a fitar da zakar da kai sa'i guda. Nawa ne sa'i? Muddi huɗu. Min tamrin, ko dabino, aw sa'an min sha'ir, ko a ba da muddi huɗu, sa'i ɗaya kenan na me? Na sha'ir. To shikenan. Qala Abdullahi: faja'ala an-nasu, sai mutane suka zo suna wani aiki, sai su sanya idlahu idlin muddimi tamrin aw muddimi sha'ir. A'a. Eh, idil me? A'a. Me aka ce a fitar ne? To sai ɗaya shine me? To banni iya muddi.
To sai aka ce faja'alan nasu idlahu idlmi sa'in ɗan yi shiru. Idlahu me? Eh, me idil ne? Kwatankwacinsa. Shi me hu ɗin nan abdamir ya ji ila me? Muddaini min hidda. To kenan muddi 2 na hidda shine a matsayin me? A'a, ku ba ku gani ba ne? Kaga wai ina ce ba ku gani ba, wai ki duba. To da ni kake kallo? Kai a fahimta ka da aka ji, kai inda ka dage shine kai ka dage sai ka dawo da fasara ta fasarar ka. An ce aka ce amara Nabi sallallahu alaihi wasallam, haka aka ce bi zakatil fitri sa'an min tamri, sa'i ɗaya kenan, au sa'an min sha'ir, ko sa'i ɗaya na me? To shikenan, sa'i ɗaya na dabino ko na sha'iri muddi nawa ne? Muddi 4. To shikenan, qala Abdullahi fa ja'ala nasu idlahu idla sa'in ko idla muddi. A'a, da me kace kai? Kaji sa'i kai kace, ka tsaya a sa'in ka kai. Me ya ce shi? Eh, sa'i ya ce mana. To shine sai ka tsaya. To da aka ce idlahu, faja'ala nasu idlahu, idlin me? To mudaini min hidna. To ya janye maganar sa fa, domin in ya ce muddi, ɗazun nan ya ce ai kila ita hidda ce ɗin ce take da daraja in aka kwatanta ta da me? Da sa'i. Amma in aka kwatanta ta da muddi, to kai ka janye maganar ka, domin muddi ɗaya ita wannan muddaini aka ce a madadin me? A madadin sa'i. Magana ka ta farko sai ka tsaya kawai. Kenan nan da aka ce faj'ala nasu idlahu idli sa'in min tamrin aw sa'in min sha'ir muddaini min me? To kenan sai ka dawo kan magana ka, sai ka ce hinda ita ce kila take da daraja, shi yasa ita hinda muddi 2 shine ya kai muddi 4. To me ya fi tsada? Na'am. To shikenan, idlahu hu ad-damir yarju ila, na'am. A ba, a ba ka fahimta, in ka fahimta kuma ka rikitar da mu, sai ka tsaya tukunna. Dan haka hu zai koma kan me? Ka gani, ya ce zai koma kan muddi. To yanzu me ba shi da kima? Eh, a yi mana. To ai haka faɗa, to kuma yanzu kuma ka zo ka canza. A bari ka ji. Amara Nabi sallallahu alaihi wasallam ko bi me bi kiraji zakatul fitr sa'an min tamrin aw sa'an min sha'ir. Shi yanzu hadisi kawai sa'i ya ce, ba ruwansa da maganar sa'i muddi, shi dai sa'i ya ce. Faja'ala nas idlahu idlmi. To shine sai mutane suka sanya kwatankwacinsa, kwatankwacin shi mai shi sa'i, a maimakon su ba da sa'i muddi 4 na dabino ko muddi 4 na shairi, sai suke ba da alkama muddi 2. Kenan muddi 2n alkama shi ya kima muddi 4n wancan, wanda muddi 4n wancan shine mai sa'i ɗaya. Wannan kuma muddi 2 zai koma makwafin mai sa'i ɗaya. Ka gane? Eh. قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا مالك بن أنس عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم صدقة الفطر. من زن الله صلى الله عليه وسلم يا وجب تزكى الدكي ساء من شعير أو ساء من تمر على كل حر أو عبد. Za a ba wa kowane ɗa ko bawa, za a fitar mishi kai, za a fitar wa kowane ɗa ko bawa.
Zakirin aw unsa, namiji ko mace, minal muslimi, da cikin musulmai. قال حدثنا عبد الله بن أحمد بن بشير بن ذكوان وأحمد بن الأزهر قال حدثنا مروان بن محمد قال حدثنا أبو يزيد الخولاني عن سيار بن عبد الرحمن الصدفي عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wajabta a fitar da zakkar fidda kai, tuhuratan lisa'imi. To kaji zakkar jikin, dan ta zanto tsarkakewa da jikin ɗan adam wanda ya azumi din, za ta zanto tsarki gare shi minan lagawi, saboda kila yayi yasassan zance. Kana azumi wani ya shigo ma overtaking, kana tuƙi sai ka dura ashar, to kayi lagawu, an hana mai azumi yi. Asalan ma dai haramun ne a yi ta koyaushe, to sai ka zo kai kayi laifi. To yanzu wannan laifin naka, wannan zakkar da zaka fita shine kankarewa wannan. Warrafasi, ko kuma kalmomin batsa. Kila masoyi ne kai, kuna soyayya, kana kalmomin batsa, ko da matarka ko ba da matarka ba, kana yin kalmomin na fitsara. To wannan wa dum'atan lil masakin, a gefe guda kuma abinci ne da za a ciyar da miskinai. Faman addaha qabla salati fa hiya zakatun maqbula. Wanda ya ba da ita kafin abu ta sallah, ta zama sadaka, zakka a bakkarba, zakka da kai. Wa man addaha ba'da salatin fa hiya sadaqatun min as-sadaqat. Wanda ya fitar da ita bayan dawowa idi, wannan ba zakka da kai ba, yayi sadaka irin ragowar sadakoki. Wasu malamai sun ce ita zakka da kai wajibi ce, wajibi ce zakka da kai, kamar Malikiya. Amma wasu cikin ɗaliban Imam Malik su kuma sun tafi akan cewa, ko cikin wasu malaman Malikiya kenan, sun tafi akan cewa a'a, sunna ce dai mai ƙarfi. Al-Imam Abu Hanifa ya tafi akan cewa wajibi ne a fitar da ita, da haka wajibi ne a fitar da ita. Ala ayyi halin, abin da ya fi daidai wanda aka tsaya a tsakiya shine wajiba ce, ma'ana sunna ce mai ƙarfin gaske, ta kusa zama wajiba, dan a ƙarfafi mutane su taimaka su bayar. Shine bayanin da na yi na ana buƙatar taimako. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن سفيان عن سلمة بن كهيل عن القاسم بن مخيمرة عن أبي عمار عن قيس بن سعد قال أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بصدقة الفطر. Kaga umarni ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci mu fitar da zakar da kai qabla an tunzala zakatu, gabanin a wajabta zakka, zakka da ake fitawa ta hatsi da shanu da dabbobi da kuɗi. Falamma nazalati zakatu, lokacin da aya ko hukuncin fitar zakka ya sauka, lam ya amurna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai umarce mu ci gaba da yi ba, wa lam yanhana, bai hana mu ba, wa nahnu naf'aluhu, muna aikata. Wannan hadisin wasu malamai suna gani yana da rauni, amma kuma al-Imam al-Allama Albani a cikin Sahih Ibn Majah sakata anhu, ya yi shiru a kansa, amma kuma auradahu fi sahiha, ya kawo cikin sahiha. Da haka sahihul isnad, ko da dai Ibn Hajar ya ce a isnadin sa akwai majahuli. Ala ayyi halin, zakar da kai zakka ce mai ƙarfi, amma ba irin waccan zakkar ta mai kuɗi ko mai shanu ko mai kayan noma ba. Me salamu alaikum. Na'am, ɗaya me kace? Na'am. Min wannan, eh, min wannan, eh, a madadin wancan, min wannan a madadin wancan, eh, kamar ku suwa kenan fa, ku su kuwa sai ka ce yanzu mutane yanzu za a iya kaza. Yau haka ake koyon tarbiyya, amma kamar mu kusuwa, eh, zai shinkafa. Eh, ha, ai da bana ne ma suka ɗan tantance, Ai da bara da kusan bara waccan da masarar da shinkafa kusan darajar su ɗaya. Ko? Ita masara me ake da ita? Bayan nan fa ana abubuwa da ita, ba a dambu, ba a fate-fate, a to kaji akwai, ana kokon masara, eh, ana kunu, jugunu, eh, dukunu. To kaji ana dukunu, eh, ana faɗi dambu, ana dukunu, eh, ban san dukunu ba. To ana dukunu na 'yan ƙasar Ghana. To yanzu a ƙauye a mafi yawan lokaci ran sallah tuwon me aka fi? A'a, yanzu ne. An dai ƙauye ne tuwon masara aka fi. Ba haka ba ne? Tuwon masara aka fi. To ba sai ka fitar da ita ba? Eh, to shinkafa gare ni. Ana tuwon shinkafa ko ba yi? Shi yanzu sai yake so ya fitar da kima. Misali idan wannan mudannabi ne, misali dai Allah akalla ɗauka ƙaramin kwano, kwano ɗan gaya, mu ɗauka shi ne duk kwano ɗaya kenan ko? Mu ɗauka haka. Yawwa. To sai aka ce to kwano ɗan gaya masara 1000 ce. To ita kuma shinkafa kwano ɗan gaya 2500 ce. To ya zai yi? Tunda idili zai fitar, sai ka fitar da rabin kwano a matsayin wancan? Shine tambayar ka. A'a, ai abinci aka ce da shinkafa, ai in ka kula can ma sai da aka ba da option. In ba masara me za ka fitar? Shinkafa. In ba shinkafa masara, in ba su dawa, ala ƙalla dai ukun nan. Ai su ma can ka kula dabino, ai ba tsadar su ɗaya da me da sha'ir ba. Ko ka ba da dabino ko ka ba da me sha'ir. Za ka ci to ai kuma ya ce mutane sai suke yin wannan, to ka tsaya kan wancan mana. Za mu karanta sahabi ya ce shi ba zai canza daga wanda yake a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba har ya bar duniya. Tunda su ne, domin me ake so a yi ne? Taimako. Ko? To ka baya kawai, ka bai kawai, ka musu kuɗin goro a matsayin abin da ake yawan ci a gari. Ka baya kawai, ai Allah ka ba, kuma za ka samu lada. A'a, ni ban ce da kai ya halatta ba, ni ban ce da kai ya halatta ba. Kawai ni abin da na taso na gani da shinkafa da masara da dawa duk muna fitar da su a matsayin kima ɗaya. In kima kake so in baka sai ka ce to mutum ne ba zai fitar da masara ba, zai iya fitar da Thailand, to sai in baka. To kuma kai na san baka da ita. Kaga shi kenan ka hutar da ni. Yawwa. Ko? Eh? Eh. Eh. Wannan fa ba daidai ba ne. Shi ma Malam Hussein da ya taɓa faɗa na gaya mashi wannan ba dalili. In ka zo ka ce a baka yanzu dan Allah, a al'ada ba za ka taɓa rawa ta da mutane ba. Duk inda kake a duniya al'ada tana tafiya. Kai na ƙauyen da sallah za a iya dafa taliya? Da sallah a dafa taliya? Ai ba zai yiwu ba, ba a karɓi wannan ba misali. Dan Allah ba. Misali ba ci aka yi ba za a ci ba. Ranar sallah kai a matsayinka nawa magidanci, kana da mata, kana da ƴaƴa. Ko? Ai al'adar mu yadda ake a ƙauye, za a yi tuwon ne sai a fito masallaci ko ƙofar gida ko wata majalisa, ko a fito, sai ka fito da taliya? Eh? Sai da me? A gidan amarya ita, to sai gidan amarya ita ma shinkafa za ta yi sai ta yi. Amma sai ka fito da me? Taliya. To taliya dan Allah misali abin da fa ake nufi ita zaka ci, ita yaran gida za su ci, za a rarraba mutane ita za to sai shi ma Hussein ma ce yayi har wai indomi, wai samari sai su ɗau indomi su bayar. To ni ban tafi kan wannan fahimtar ba saboda dalilai da yawa. Da haka kawai a fitar da me abin da gari ke kawai. Wasu suka ce a ai za a iya fitar da indomi ko a fitar da kuɗi. Kuɗi wannan ai daban. In ka ba magidanci kuɗi me zai yi? Zai je so kayan abinci, amma ka bai taliya, kaga ku ƙyale wannan abin kawai a fitar da zakka ta kono, zakka da kai da dawa ko masara ko shinkafa.
Shikenan. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن داود بن قيس الفراء عن إياد بن عبد الله ابن أبي سرح عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كنا نخرج زكاة الفطر إذ كان فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ساعة. Mun kasance muna fitar da zakar da kai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da mu sa'i guda min da'amin, na abinci, sa'an min tamrin. Kaga min da'amin aka ce, shinkafa ta'am ce ko ka kula da kiyasin kawai ka ɗauka abinci ne. Min ta'am, shinkafa ta'am abinci ce. Sa'an min tamrin, ko sa'i guda na dabino, min sha'ir ko kuma sa'i na sha'ir, sa'an min iqidin, ko cikui. To shine wanda za su ce to cikui abincin me Larabawa ne a wannan yanayin. Kuma sai da aka lissafa abubuwa guda uku sannan aka zo kansa. Yanzu an rasa dawa, an rasa masara, an rasa shinkafa, sai a so Indomi da taliya sai a bayar. Kuma ma mafi yawa sai dai in mutum ɗaya zaka ba, kamar wanda yake a makaranta, yanayi ya sa a makaranta yake, sai ka ba su dan ya zanto yanayin da za su yi mai za su ci. Amma dai magidanci ba zai karɓi wannan ba. Abin nufi ba wai ba zai karɓa ban an bashi, a'a, yanayin ba zai karɓe shi ba. In ko ya karɓa, to sai dai ya aji, sai dai lalura. Allah ya kiyaye mu. Ran sallah ka ci taliya, ai lalura ce. Aha. Eh, za ka ba da fulawa, amma a kiyasin wannan gafata malamin ai akwai matsala. Eh, a in shi kuɗin, ai shi kuɗi ya kalla, shi kimar can ce ta ɗabe shi, to sai a fitar da wanda bata kai ta ba. Za a iya ba da fulawa saboda za a yi alkubus, za a yi sinasir, za a yi funkasau. Sa'an min ikidin, sa'an min zabib. Falam nazal kadhalika ta qadima alaina Muawiyatul Madina. Ba mu gushe ba, haka muke yi har sai da Sayyidina Muawiya zo garin Madina. Fa kana fi ma kallama bihin nasa an qala, farko da ya zo abin da ya gaya mutane shine: la ura muddaini min samara'i Sham, ni ina ba ina tsammanin muddi 2 na jar alkamar Sham illa ta'dilu sa'an min hadha, face za ta yi daidai da ijtihadin sa ne, ijtihadi ne. Ah, to ai ni ina ganin Sham yanayin abincin su da kaza ɗin su, muddi biyun su zai daidai da wannan, ka gani. Fa kaza nasu bidhalika, sai mutane suka ɗau wannan hukuncin suna amfani da shi. Qala Abu Sa'id: la azalu ukrijuhu kama kuntu ukrijuhu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam abadan ma ishtu. Yace a a a a ni kuwa ba zan gushe ba, yadda nake fitar da shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka zan ci gaba da fitar da shi iya rayuwata. Ni ba wani abu da zan canza. Ga abin nan mu ma ga mu yanzu, duk wanda zai ba mu ilimi ko fahimta ba ta kai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. A rasa wannan mabalantana a ce ana neman a kiyasi da shi. Wannan din yana nan, mu ma muna nan, garin na nan, to menene ne canzawar? An gane? Yace ma ishu, wannan ke gwada maka riko da sunna. Me yakon ya ce? Yace ma ishu, kaga me istigraqiya, har abadan in dai ina da rai, dan baka sani ma ba ran da zan ɗauka tawakka, kawai ina nan har in mutu kenan, har in bar duniya fa tawakka arje kayanka shine. Kaga istigraqi ta jinsi. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا عبد الرحمن بن سعد بن عمار المؤذن قال حدثنا عمر بن حفص عن عمر بن سعد المؤذن مؤذن رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر بصدقة الفطر ساعة من تمر أو ساعة من شعير أو ساعة من ثلت. Ita ma yanayin sha'ir ne fari, shine sult. Babul ushri wal kharaji, ko da dai hadisin da'ifi ne. Babin da ya zo na fitar da ushiri da kuma fitar da kharaj. Ushiri shine a ɗauka wani abu da za a fitar, amma tunda an wajabta zakka, magana ushiri ai bata, shi yasa hadisin da'ifi ne. Wal kharaj, da kuma haraji, haraji wanda ake ansa wajen kafiran da suke zaune a gari. Eh, a haraji daban, jizya daban aiko. To jizya shine haraji.
Eh, jizya. قال حدثنا حسين بن جنيد الدمغاني قال حدثنا حسين بن جنيد الدامغاني قال حدثنا عتاب بن زياد المروذي قال حدثنا أبو حمزة قال سمعت مغيرة الأزدي يحدث عن محمد بن زيد عن حيان الأعرج عن العلاء بن حضرمي قال بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى البحرين. من زن الله صلى الله عليه وسلم ya aika ni zuwa Bahraini au ila Hajar, ko zuwa Hajar. Bahraini tana can ɓangaren tsakanin Oman da wannan kenan. Fa kuntu atil ha'ita, sai na kan je in samu mutane tsakanin wannan katanga gida da wannan katanga gida, yakunu bainal ikwati, wadda take tsakanin gidan wannan dan uwan da wannan dan uwan, yusallimu ahaduhum fa aqudhu min al muslimi al ushra, sai in je in same su, sai mu gaisa, sai wannan ya ɗauko mini dukiya, sai ya miƙo mini, ya kawo mini, sai in ɗauki ushiri na abin da ya kawo na dukiyarsa. Wa min al mushriki kharaj, mushriki kuma wanda ba musulmi ba sai ya ba da kharaj. Amma hadisin da ifi. Babu alwasqu sittuna sa'an, shi ma hadisin da ifi ne, na gaban sa ma da ifi, da'ifun jiddan. To amma kuma ya ma'anar wuski sai nawa ne? Ka gani, hadisi bai inganta ba, amma haka ma'anar take. Sa'i 60 shine a wuski nawa? Eh, auski ɗaya. To a wuski nawa za a fitar? Biyar. To sai ka ɗauki a sa'i kai mai hukunci da kwano ɗan gaya. Eh, kwano ɗan gaya. To sai ka zo ka auna kwano ɗan gaya so 60 shine me? Eh, a'a, so biyar nawa? To shikenan, so biyar 300 ko? To sai ka kwano ɗan gaya, in yi kwano 300, to za ka fitar da zakka. Nawa za ka fitar? Kwano nawa? 30? Haka lissafin yake? Shine ushiri? Na? Ban ji ba. Ai ba na jin abin da kake faɗa, ko ba na ganin ka, sai fitila kake, ka fito mana. Ni inda nake kallon ka sai fitila yana kashe ido. Me kace? 10 a kwano 60? Eh? A kwano 300 za a cire nawa? To kaji yanzu ya dawo 30 za a ce. To shine ai, saboda 300 fa. In ka to da wannan wazanin kai ka kula, ushirin ma kwano 30 shine ai, ka kula 100 kwano 10, 100 kwano 10, 100 kwano 10. Na'am? Yawwa, to 30. To hadisin bai inganta ba, amma haka lissafin yake. To da haka wanda ya noman ranar masara in ta kai kwano 300 zai fitar. Wanda ya nan gaba insha Allah in gero ya zo za a fitar, in maiwa ta zo za a fitar, dawa za a fitar, masara za a fitar insha Allah. Eh, za a iya masa kuɗin goro?
Wajen fitarwar nasu lokacin da ya zo za a fitar. Malam, kamar iyayenmu da ƙauye, su ai geron da za a ajiye ta aiki da ba wai irin wani da ake ba, sai da aka daɗe ta tana dami dami kafin ta zama cewa a ci wasu yau an casa. To shi dami dami kenan za a auna a matsayin cewa kowane dami kwano ake iya samu cewa a fitar da zakkarsa ko kuma.
Idan barin hatsi a cikin zangarniya yana kawo albarka hatsi, ba dan ma yanzu da zamani ya canza ba ake casawa a sheƙe a zuba tsaba cikin buhuna a sa. Dama su kam kaka na yi za a yi, dama akwai rumbu. Ai talauci ne da tozarci ma ce a gidanmu babu rumbu. Kowa gidansa akwai rumbu. Za a ɗan yi mai matakala da ka zo ka ɗauko ko a kan jaki ko a kan ka sai ka wurga. An gane? To dami na faɗa rana ita yau, dami irin namu na kasalallu, in mun yi dami yana yin kwano 5, kwano 6, saita saita kwano 7, kwano 8, na ba ma guje kwano 15. Eh, ka ji wai har 20.
Ba ma guje in yi ma dami dami, eh, amma ba irin damin fa ƙato ne fa, dami ne da ba za ɗaukarsa fa sai fa an haɗu. Shi ne shirya shi yake yadda ake shi, ai kusan yadda ake shirya dami ne. Yawwa, to dami in ka ɗaura dami babba da ke ilimi ne, in dawar, tunda lokacin da aka yanka dawa aka haɗa ta, wata kanta babba ne, wata ƙarami ne, wata babba ne. To akwai yadda ake shirya shi, ba a ɗaukan mai nauyi a sa a nan kan, in ba haka ba kan zai yi gyamazu, nan ya nauyi, nan ya suɓul, kuma in ka ɗauka ba zai ɗauku ba. Tunda haka ake zuba su, nan kanta nan, nan kanta nan, sai su haɗu, sullen yana tsakiya, ana shimfiɗa shi a yi doki ɗaya, a zo a yi gado na biyu, a yi gado na uku, sannan igiyar tana tsakiya, ana nan ɗo shi ana haɗuwa, kuma kuna haɗuwa, sai mu haɗa gwiwa ta da taka, sai mu haɗe, sai mu zagayo, sai mu tamke. Ko haka ne ko? Yawwa. To in ka zo aka ɗaura dami ɗaya, sai a ji nauyinsa, yadda nauyin dami yayi, dami ɗaya, to sai a ce to waɗannan ma damman haka suke, ƙiyasi akai. Dami nawa ne? Dami 100. To a casa dami ɗaya, an casa shi kwano nawa yayi? Kwano 50, kwano 30, kwano 20, kwano 10, kwano 15. To adadin wannan damin, adadin wannan dammukan gaba ɗaya, sai a yi ƙiyasi, sai a ce to yanzu kenan dami kaza ya tashi kaza, kwano kaza, sai a fitar. An gane? Aha. Ina za a kai? Za a kai shagon Sa'id mai kemis, tunda shi ne kwamishinan shari'a na zakka da hubusi. Zakka an fitar da, ai an san inda ake kaiwa, musamman da ta hatsi. A ƙauye gidan limami ake kaiwa. Su ƙauye limami a sun yi gaskiya, ƙauye limami ake kaiwa, shi ke wankan gawa, shi ke gawa sallah, a da shi ke kwana da gawa. Amma yanzu limaman duk kowa ya waye, sai ya ce a to ku da naku ne koko a ubanku ne, ku kwana da kayanku, ni aiki na ku zo in zo in tsaye da ku, nuna muku yadda za ku mai wanka, shikenan. To ƙauye limami suke kaiwa, shikenan. Kuma za ga su ƙauye ma saboda imani, zakan ma bata kai nisabi ba. Su yadda ƙauye suke duk dami 10 dami ɗaya. To wannan ai an shige su da yawa. قال حدثنا عبد الله بن سعيد الكندي قال حدثنا محمد بن عبيد الطنافسي عن إدريس الأودي عن عمرو بن مرة عن أبي البختري عن أبي سعيد رفعه إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال: الوسق 60 صاعا، ضعيف. قال حدثنا علي بن منذر قال حدثنا محمد بن فضيل قال حدثنا محمد بن عبيد الله عن عطاء بن أبي رباح وأبي الزبير عن جابر بن عبد الله قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الوسق 60 صاعا، ضعيف جدا. باب الصدقة على ذي قرابة. Babun da ya zo na to kaga wani istinbadi, sai dai in mun karanta hadisin sai mu tattauna da ku. Shi cewa yayi babu sadaqa, sadaqa ya ce, as-sadaqatu kuma ya tamilu an takuna zakatan wa ya tamilu an takuna tadawuan. To wanne ne? Babin da ya zo na sadaka, ka bawa makusancinka. Gida bata koshi ba, a kai daji ne. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن شقيق عن عمرو بن الحارث بن مصطلق ابن أخي زينب امرأة عبد الله بن مسعود رضي الله عنه، عن زينب امرأة عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قالت، زينب، سيدتنا زينب ما تسيدي عبد الله بن مسعود، قالت تتي: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anan kenan. Amma a riwayar Bukhari, muna can ƙofar gida, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ganawa da baki, ana ganin wannan, ana ganawa, sai me? Sai wasu mata suka zo, ka je kai mana sallama da manzon Allah, ka ce mata suna jiran sa. Wa zan ce mai? Ku ce da shi Zainab, Zainabobi guda biyu. Zainab suna ya ma'aikin Allah zai yace ayya zayani ba a cikin Zainabobin da muke da su, wacce Zainab din? Yace Imratu Abdullahi bin Mas'ud. To tace, ya ma'aikin Allah, ayujzi'u anni, ya isa mini, mina sadaqati, daga sadaka, idan na tashi, annafaqatu ala zawji, kawai in ci in ba wa mijina?
Wa aitami fi hijri, wa aitamin fi hijri, in kuma ba marayun da suke ɗaki na. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: laha ajrani. Ma yake ci imana tana da lada biyu, ajru sadaqati wa ajrul qaraba, ladan sadaka da ladan kusanci. To wacce sadaka ce? Na'am, zakka ce? Zakka ce saboda me? Ya nemi ta bayar, eh, ta ce a'a. Na'am, sai ta ce sai ta yi tambaya. Ya ce in ma ta yi tambaya abin da za a faɗa ke. Ban ji ba. Eh, ayo, aran ma yana ta dariya, sai ka ce sabon kamun. Kai magana ba kai magana ba. A'a, kai a wani ra'ayin kake? Zakka ce ta wajibi. Oh. Zakka ce ta wajibi ko sadaka? Na? Zai iya? Eh, to kai ka rabu gida biyu. Ihtimali ne. Zai iya zantowa zakka ce zakka. Me yasa? A'a. Saboda waccan tambaya a yaji zai a anni, inda ba wajibi ba ne ba za ta ce haka ba. Zai isan mini in sadaka ce, yanzu zan ba sadaka sai na ce na ba 50,000 yayi? Zai yi? Amma tunda na ce ya isan mini in ba da kaza, to ya gwada ta farilla ce ke. In ji wasu malamai. Wasu malamai suka ce babin da aka ce unwanin babin babu sadaqati ala zi qaraba, as-sadaqati aka ce. Babin da ya zo in zaka ba da sadaka sai ka ba makusanci. Sannan so ake bawa. Eh, to mace za ta iya, in mutum ya fitar da zakka zai ba matarsa? Ba zai ba, ya zai bata? To ita fa? Na'am? Za ta ba mijinta? Eh, ita tana da kuɗi, tana harkar kasuwanci, tana da sana'a take ta hannu. Shi kuma Abdullahi dan Mas'ud ba shi da kuɗi. Saboda haka shi yasa sai ta bashi. Wannan babi ne mai zaman kansa. In ka koma littafin Kitabil Amwal na Ibn Ubaidin da kuma Ibn Zanjuya, suna da Kitabul Amwal da suka rubuta. To abu ne mai faɗin gaske akan wacce sadakan ma ake nufi. قال حدثنا من؟ قال حدثنا الحسن بن محمد بن صباح قال حدثنا أبو معاوية قال حدثنا الأعمش عن شقيق عن عمرو بن الحارث ابن أخي زينب عن زينب امرأة عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه هكذا. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا حفص بن غياث عن هشام بن عروة عن أبيه عن زينب بنت أم سلمة عن أم سلمة قالت: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بالصدقة. من ذا الله صلى الله عليه وسلم ya umarci mu fitar da sadaka. فقالت زينب امرأة عبد الله, sai sayyidatuna Zainab mata sayyidi Abdullahi dan Mas'ud tace: ayujzini min sadaqati an atasaddaqa ala zawji? Shin ko ya isan mani hakan yayi daidai, ba laifi in zan fitar da sadaka ba mijina? Wa huwa faqirun, wawul hali halata kaunihi, mabukaci ne shi. Wa bani, akwai ɗana, akilli aita, ɗan uwana ne, yaro ne yana ɗaki na, maraya ne. Wa ana unfiqu alaihim hakaza wa hakaza, nakan ɗiba wata ran ba mijina kaza, nakan ɗiba wata ran in ba wa shi ma yaron, nakan yi musu haka, akwai laifi? Wa ala kulli halin, a kowane yanayi nakan iya taimaka musu, ci da sha da sauransu. Qala na'am, ya ce imana. Wa kanat sana'al yadaini, ta kasance sana'al yadaini. Ita wannan kalma ana iya amfani da ita zakaran aw untha, an iya mata a ce sana'atan, ai a ce sana'an, sana'al yadaini. Sana'al yadaini ana nufin namiji, sana'al yadaini kuma ana nufin mace. An gane? Da ana iya yin wannan. Da haka kamar tariq, zaka iya cewa hadhihi tariq kuma yayi larabcinka, za kuma ka iya cewa hadhihi tariqa kuma yayi larabcinka. Babu karahiyatil mas'ala, babin da ya zo na an hana roƙo. A'a, to kuma Allah ya ce Lisa'ilina, lisa'ili wal mahrum. Fa amma sa'ila fala tanatu, wanda ake nufi? An hana roƙo. Wani roƙo mai sifar tumasanci, zubar da mutunci, zubar da kima, maula, bara da kaskantar da kai, wannan shine a babu. Amma ba ni da abin da zan ci a gidana, ba ni da abin da zan ci ni a karan kaina, mutuwa kake so yi? Kai kuma kana da shi, sai in ce ka bani. Wane na san ba shi da shi kuma zai tambaya ba, sai in ce ka bashi. Ni ma ba ni da shi, amma kai kana da shi, kuma kai ni da kai mun san wani, to ku ba wani. In ba haka ba Allah zai ci fa amma sa'ila. A to ma in ma ba za a yi roƙon ba, tunda Allah ya ce lisa'ili wal mahrum, dole kuma da bara hakurin ba aka fara, lisa'il aka ce. To almajiri ya zo yana bara, sai a ce a bashi. To in bai baran ba ko ba, to za ka ba? Amma roƙo na tumasanci ko na wulaƙanta kai ko na maula ko na mutuwar zuciya, wannan haramun ne, shi ake nufi. Amma almajiri kila miskini, kila wanda yake buƙata abinci, kila wani yanayi, shikenan. Ya Allah, abin da yasa ake magana saboda mun mai da bara da roƙo sana'a mu, shine ya zama zargi. Haka kuma akwai wanda ya mai da yake takaffuran, wanda yake mas'alatu litakaffur al-amwal haramu, dan ya yawaita ya tara. In kana zaka ji a ƙarshe, ashe akwai yanayin da zai kai mutum yayi tambaya, da Allah wani akwai kuɗi gurinka? Kai da Allah ba ni kuɗi, da Allah kai ka samu mun, ina za samu kuɗi? Akwai yanayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu karanta har suka ce, to ya baki Allah, yanayin nawa ne in kana da shi ba sai ka yi tambaya ba? Yace kaza. Wannan kuɗin ni kaman su ka gani a yanzu, buga mun dirhamin ka gani nawa zai tashi. To amma an hana roƙo. قال حدثنا علي بن محمد وعمر بن عبد الله العاودي قال حدثنا وكيع عن هشام بن عروة عن أبيه عن جده قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لأن يأخذ أحدكم أحبله، جمع الحبل، ɗayanku ya ɗau igiyarsa da gatari ko magirbi, fa ya atiyal jabala, ya hau saman tsauni, fa ya ji abi huzamati haɗabin, ya zo da tarin itace, ala zaharihi, a gadon bayansa, fa ya bi'aha, ya sayar, fa yastaqni bi thamaniha, ya wadata da kuɗin da ya je na itace, khairul lahu min an yas'ala an-nasa a aqawhu am aw mana'uhu. Shi ya fa ya je tambayi mutane sun bashi ko sun hana shi. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن ابن أبي ذئب عن محمد بن قيس عن عبد الرحمن بن يزيد عن ثوبان قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يتقبل لي بواحدة، wane ne zai karɓi wasiyata, nasihata guda ɗaya, ataqabbal lahu bil janna, ni kuma mai bishara da aljanna. Qultu ana, sai na ce gani ya ma'aikin Allah. Qala la tas'alin nas shay'an, ya ce kar ka tambayi mutane kuɗi yanzu nan. In dai zaka tambaye su, in ya ga kiran ka ma ya daina ɗauka, da ya ga kiran ka ba zai ɗauka ba, saboda shi ɗabi'ar ɗan adam baya son tambaya, baya son roƙo. Qala fa kana thawbanu yaqau sawduhu, thawbana da ya ɗau wannan wasiya ya riƙe bulalarsa. Bulala ba ta cikin abin da aka hana, amma ƙarshen mubalaga li da'ati lir rasul sallallahu alaihi wasallam, bulalarsa in ta faɗo ƙasa, wa huwa rakibun, yana kan abin hawa, fala yaqulu li ahadin nawilni, nawilni, nawilnihi, baya cewa da wani da Allah dan miƙo mun, ai miƙo mun, tambayar sai nawilnihi, baya cewa miƙo mun shi, hatta yanzila fa ya'khudhu, sai ya sauka da kansa ya je ya ɗauka. Babu man sala an zahari ginan, babun da laifi ne banda ya tambayi dukiya kuma yana da wadata sai ya roƙo. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن قعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سأل الناس أموالهم تكثرا، wanda yake tambayan mutane dukiya dan yayi yawa, takathuran, fa innaha yas'alu jamara jahannama, yana tambaya wutar jahannama, gaushin jahannama ki tambaya, garwashi. Falyastaqilla min aw liyukthir, ko ya takaita ya anshi kaɗan, ko kuma ya yawa ya ga sakamakonsa. قال حدثنا محمد بن صباح قال حدثنا أبو بكر بن عياش عن أبي حسين عن سالم بن أبي الجعد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحل الصدقة لغني. Sadaka ba ta halatta ga mawadaci, ana ba mabukaci ne, mawadaci kai mai kawo ka? Sai dai in matafi ne, yanayin tafiya kuma yanzu ya sa ba mawadaci ba ne. Baya halatta mutum ya je ya roƙi kuɗi kuma yana da kuɗin. Wala lidhi mirratin sawiyi, ba kuma ya halatta ga ƙato mai daidaitaccen gabbai, ba wani nakaso, ba wani tawaya, ba gurgu ba, guragun ma suna sana'a, ballantana lafiyar salau da rarren ƙato mai ƙarfi kuma ya je yana maula, yana tumasanci, yana bara, bai dace ba. قال حدثنا الحسن بن علي الخلال قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا سفيان عن حكيم بن جبير عن محمد بن عبد الرحمن بن يزيد عن أبيه عن عبد الله بن مسعود قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سأل وله ما يغنيه، wanda ya tambaya yana da abin da zai ishe shi ya ci a gida, ja'at mas'alatuhu yawmal qiyamati kudushan, wannan maular da roƙon da tumasancin da barar da ya zai zo ranar kiyama yana yakushi, kudushan yana yakushi, kumushan yana yayewa, kuduhan yana yakacewa, fi waje yana yanke naman fuskarsa. Kila ya Rasulullahi, o ma yugunihi, aka ce ya baki Allah, to me zai wadatar da mutum in ya samu wannan ba sai yayi roƙi wani ya bashi ba? Qala kamsuna dirhaman, dirhami 50. To sai gaba ga dirhami 50 nawa ne? Sai a cikin kana da wannan ba sai kai tambaya ba. Dama zaka tambaya abin da zaka ci ne ko lalura. In kuma lalura ce wata sai a tambaya. Au qimatuhuma, au qimatuha, ko qimata, kamar kana da wani abin da ya kai kima wannan ba sai kai tambaya ba. Min az-zahabi, na zinari. فقال رجل لسفيان: إن شعبة لا يحدث عن حكيم بن جبير. فقال سفيان: قد حدثناه زبيد عن محمد بن عبد الرحمن بن يزيد. باب من تهل له الصدقة, ويا halatta ba sadaka. قال zakka kenan ko sadaka duka. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحل الصدقة لغني. Sadaka ba ta halatta ga mawadaci mai dukiya, illa likamsatin, sai ga mutum biyar, ma'ana mawadata ne su amma za a iya ba su. Li'amili alaiha, mai aiki dan zakkar ko wajen karɓo zakka, aw li gazin fi sabilillah, ko mawadacin da ya je yaki, aw li ganiyin ishtaraha min malihi, ko mawadaci ne aka ba wani zakka sai ya saya daga dukiyarsa, aw faqirin tusaddiqa alaihi fa ahdaha li ganiyin aw gharimi, ko kuma a'a matalauci ne aka bashi, da aka bashi kuma sai je ba mai kuɗi, ka ji neman suna ko kuma dai me za a ce oho, sai ba mai kuɗi, aw gharimin, ko kuma wanda ake bin bashi, to ya kamata a taimaka mishi ya biya. Babu fadali sadaqati, babun da ya zo na falalar sadaka, falalar sadaka kenan. قال حدثنا عيسى بن حماد المصري قال أنبانا الليث بن سعد عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن سعيد بن سيار أنه سمع أبا هريرة يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما تصدق أحد بصدقة من طيب, ba wanda zai yi sadaka da sadaka abu mai daɗi mai tsarki. Wala yaqbalu Allahu illa tayyiba, Allah baya karɓa sai mai tsarki. Illa kaza har rahmanu bi yaminihi, sai Ubangiji mai rama ya karɓa da hannunsa na dama da ya dace da shi. Wa in kanat tamratan, in dabino ka bayar, fatarbu, sai ta karuwa, tana da duwa, tana da duwa, fi kafin rahmani, a tafar mai rahama wanda ya dace da shi tabaraka wa ta'ala, hatta takuna a'za min aljabali, tana girma, tana girma har sai ta fi girman dutse. Wa yurabbiha lahu kama yurabbi ahadukum faluwahu aw fasilahu, Allah ya tare nan tana albarka, tana girma kamar yadda ɗayan ku ke renan dabbobinsa, taguwarsa. Qala haddathana Ali bin Muhammadin qala haddathana Waqi'un qala haddathana al-Amash an Kaythama an Adi bin Hatim qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu, ba wani daga cikin ku sai ubangijin sa yayi magana da shi. Laysa bainahu wa bainahu tarjuman, ba tafinta tsakaninsu. Fayanzuru amamahu fala fatastaqbiluhu an-nar, Mutum ya duba gaba ya ga wuta. Wa yanzuru an aymani minhu fala yara illa shay'an qaddamahu. Ka duba ɓangaren dama, ba za ka ga komai ba sai abin da ka gabatar. Wa yanzuru an ash'ama minhu fala yara illa shay'an qaddamahu. Ya duba hagu, ba abin da zai gani sai abin da ya gabatar. Faman istata minkum an yattaqiya nara walau bi shiqqi tamratin falyaf'al. Wanda yake so ya kiyaye shiga wuta, ya aikata haka koda da tsagin dabino ne. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعلي بن محمد قال حدثنا وكيع عن ابن عون عن حفصة بنت سيرين عن الرباب أم الرائح بنت صليع عن سليمان بن عامر الضبي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصدقة على المسكين صدقة. صدقة da ka ba mawadaci sadaka ce. Wa ala dhil qarabati isnatani, in ka ba wa dan uwanka makusancinka kana da lada biyu. Sadaqatun wasila, ka ba da sadaka kana da ladanta kuma ka sada zumunci. Hadha akiru kitabiz zakati wa ila kitabin nikahi insha Allah. Ƙarshen littafin zakka, sai magana aure kenan. Za a shiga kuma wani babi mai zaman kansa, wani kitabi mai zaman kansa. An gama da maganar zakka. Allah ya hore wa kowa kuɗi masu yawa da albarka. In Allah ya hore mutum kuɗaɗe, ya zanto yana ba da zakka, yana ba da haƙƙin Allah subhanahu wata'ala, kuma yana taimako. In kuɗinka ba su kai ƙimar da za ka ba da a zakka ba, amma Allah ƙalla kana taimako, a ga kana taimako, kai ya zanto marwaci ne. Kuna da kuɗaɗe, kowa yana da kuɗi, ba ci aka karɓar dukiyarka ba, amma Allah ya baka ne, ba yawa Allah dabara kowa yau. In ana buƙata ka taimaka, in ka ga wanda ya dace wa alheri a yi mashi. In wayanka ne, a to akwai wanda ya fi ka dabara da shauransu, amma Allah bai bashi ba. In wannan ne, wani ya shekara nawa yana juya kuɗi, daga baya kuma dukiya Allah ya ƙwace ta. Amma in kai aikin alkhairi, dukiya za ta rayu har bayan baka, ko ma baka da ita zaka tuno aikin alkhairi da in ba haka ba dukiya kowa yana so, amma kuma zaka zo kana da dama. Ba dabara ka da wayanka ba ne Allah ya baka. To dan haka za mu shiga bayani akan wannan kitabin nikah. Za a bi shi sala sala insha Allah, dalla dalla, sala sala, gaba gaba, hukunci hukunci. Saboda me? Saboda mafi yawa matasa ne. In ka tsallake wannan tarkon, zaka faɗa wannan. Eh, to ainihin yanzu ba ni da budurwa. Ito wannan ka tsallake. Matar ka kwa ɗaya, a ba ka san komai ba kai. Mata ɗaya, ayi me ka sani? Na maji ba. Ni ba ban ce ni ba, ni na taɓa kawo ma wa yake ta ni. A na ce saboda mafi yawa mutane matasa ne da muke karatu. Kai ma kuma kana ciki. Eh, kaji ba? A kaga shi ne wai kuma yana magana ya kalli wancan. Duk wanda yake da mace ƙwaya ɗaya bai san komi ba, la ya arfi shay'an. A'a, ai ta akai da kai da saura ko tafi babu mana, amma da shi kake, amma shi ma ya zai. A'a, ni na kama suna. Saboda haka kana da mata ɗaya baka, matata ɗaya, ƴata ɗaya ko ɗana ɗaya, ayya, baka san komai ba. Ƴaƴa biyu, me ka sani? Yara na uku yau sai me? Yaran ka uku da ƙyar ɗaya yake zuwa makaranta, biyun ba. Duk wanda yake da ƴaƴa uku, ɗaya ne ke zuwa makaranta a cikin su, biyu ba su isa zuwa makaranta ba. To kuma me ya sani? Bai san komai ba. Indomi ɗaya fa sai ta kusa na kai ƴaƴanka shida ne. Ni to ka ɗan fara kama hanya. Amma abin da ake nufi nan, janibi ɗaya muka ɗauka ɓangaren ciyarwa, akwai mu'amala. Matarka ɗaya ce, ka taɓa tara mata biyu? Wannan sai ka haɗa wannan zaka gwarama daban. Wataran inna alhamdulillah ina in ka zo kana nasa ilu, sai ka rasa ma me za ka kama. Wataran sai ka zo karatun ka ce ta ina ma za mu tashi. Amma matarka ɗaya dama mai ka sani da kai, iya ita kaɗai ɓacin ta ka sani. Baka san su biyun sun yi faɗa ba, baka san ɗaya ta yi faɗa da ɗaya, kuma ka fi son ɗaya, kuma wanda ka so ita ce mara gaskiya, wanda baka so ita ce mai gaskiya, kuma kai ba ka yi adalci ka bata ba gaskiya. Duk ba baka tsinci kanka cikin wannan ba. Ƴaƴanka ba su taso sun yi kaza ba, kai masu a kai da sauran. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.